Ba da jimawa ba ne rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta gurfanar da wasu mutane biyar da ake tuhuma da kisan wani yaro ɗan kimanin shekara 9 mai suna Ahmad Yakubu Gadar Baga Gusau tare da cire wasu sassan jikinsa. Binciken da 'yan sanda suka gudanar dai ya nuna babban wanda ake zargin, Aminu Baba, shine ba da kwangilar a riƙa kawo masa sassan jikin bil'adama ga wani matashi ɗan kimanin shekaru 20 mai suna Abdulshakur Muhammad akan kuɗi naira 500,000 akan kowane mutum, inda Ahmad shine yaro na uku da ya hallaka ta wannan hanya, laifin da kuma dukkaninsu suka aminta da cewar sun aikata. Bayan faɗaɗa bincike, rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta gurfanar da waɗanda ake tuhumar su biyar a gaban babbar kotun majistar ta ɗaya da ke nan Gusau domin yanke musu hukunci akan tuhume-tuhume da suka haɗa da haɗa baki don aikata babban laifi da kisan kai da kuma ci da safarar sassan jikin bil'adama.
Kuma waɗanda aka tuhuma guda biyar akan wannan laifukan, yau mun kawo su a nan kotu ta Chief Magistrate domin a gabatar da su gaban alkali akan laifukan da suka aikata, shi kuma alkali ya duba ya gani domin a yanke musu hukunci.
To sai dai bayan an karanto waɗannan tuhume-tuhumen, waɗanda ake zargin sun musanta aikata waɗannan laifuka, inda alƙalin kotun, mai shari'a Sa'adu Garba Gurbin Bore, ya ba da umarnin a tasa ƙera su zuwa gidan yarin Gusau. Zaman kotun na farko dai ya samu halartar mutane da dama, ciki har da iyaye da 'yan uwan marigayi Ahmad Yakubu, inda mahaifiyarsa ta fashe da kuka jim kaɗan da fitowa daga kotun.
Da mini adalci saboda sun cuce ni, ba musu komi ba, kuma ɗan ɗana bai musu komi ba. Kuma ina tare da yaran, kuma duka alheri na musu, ban taɓa sanin na musu abu na cutarwa ba, amma sun ka zo sun kama ama haka.
Sun zo nan sun karyata abin da sun ka faɗi da bakin su ba a mace bakin su ba. Ba sunan ma 'yan sanda bayani ba da Allah ya tona asirin su, don tona asirin Allah ne. Tona asirin Allah ne ya faɗa ma azzalumai. Sun faɗi da bakin su, yanzu a zo kotu wai su ce sun karyata. Kuma a ce wai an zo musu da lauya.
Ina faɗin cewa kotu, faɗin cewa su ba su aminta da cewa abu sun ba, kina ganin kotu ba za su muku adalci ba ne?
Muna fata kotun ta yi muna adalci. Muna fata don wanga yaron daga hili yake, wallahi da yanzu mun yi kuci-kuci da nama ne.
Ita wannan shari'a ba yanke ta an kai ba yanzu.
Eh,
an daga ne zuwa wani lokaci.
Na sani.
A dawo.
Eh.
To me kiran ki ga kotu?
Eh?
Me kiran ki ga kotu?
Ina kira ga kotu ta tsaya ta yi mana adalci akan tahiyar jinin wanga yaro game da zaluncin da an kai mana.
Ɗan ɗana ne, taurin uwa ce, taurin uba ne, duk ɗan ɗana ne.
Dan ɗanka ne na Na dangi kenan ko?
zumunci da su. Kwarai kuwa.
To wannan kotu ba yanke hukunci ta yi ba.
Na'am.
Ta daga har wani lokaci.
Eh.
Me kiran ka ga wannan kotu?
Abin da muke kira ga wannan kotu, a tsaya a yi adalci. A tsaya a yi adalci domin mun ga alamun cewa kes ya fara canzawa. Tun inda muke biyar biyar kes, mun san da zan cewa waɗanda sun tabbatar da cewa sun aikata wannan abu. To amma yanzu daga baya sun dawo, ka gane, wasu sun haɗa musu ga abin da za su zo su faɗi a kotu. Saboda mi? Saboda ana nuna musu cewa kotu ba inda za a tursa samun mutum dole ya karɓar laihin shi ba ne. Akwai hanyar da za su bi su sa a kare su. To don haka shi yasa ya zan cewa muna kira da ai muna adalci. Muna kira da ai muna adalci. Saboda mi? Saboda muna da biyayya da doka. Ba dan ba mu da biyayya da doka ba, ba don mun ba mu da biyayya da doka ba, wallahi za mu iya ɗaukar doka a hannunmu, amma muna biyayya da doka. Saboda mi? Saboda mun sa abin da ake ce mu doka. Don haka muna kira ga wannan kotu da muna adalci. Muna kira da wannan kotu da muna adalci.
Yanzu me kuka fahimta ne da yasa kuke ta?
Abin da yasa, abin da mun ka fahimta, tun inda an ka fara bincike na farko sun aikata cewa su suka yi. To a hannunmu lokacin da muka kama yaro, muka je an ce ranar tare da shi abun nan kun kai ni, me ya faru? Ya ce to gaskiya zai faɗi gaskiya. Yayan shi yasa ya zo ya ɗaukan mai shi ya kai mai shi. Da an ka mun ka je mun ka zo da yayan nashi, ya ce gaskiya ga wanda ya sa su, ya ce su kashe su ɗebe wani abu daga cikin jikin su kai mai. Muka kai ma 'yan sanda kuma sun tabbatar ko ina a bayani guda. To amma wai sai yanzu a nan kotu ba tare bugu ba tare zagi ba su suka faɗa haka, shi ma ya karɓa ko ina ko abun nan ana tafiya magana guda, amma sai na a kotu su dawo su ce wai su ba san da wannan magana ba. To shi yasa muke zargin cewa akwai waɗanda suka sa hannun cikin wannan gaskiya ana so a lalata shi. Shi ya tashi hankalinmu.
Alƙalin kotun ya dai ayyana 8 ga watan Fabrairun wannan shekara da muke ciki a matsayin ranar da za a ci gaba da sauraron wannan shari'a.